إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Ya ku ‘yan uwa masu girma, abinda khutba take tattaunawa a wannan juma'a wadda 21 ne ga watan safar na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 15 ga watan 8 na shekara ta 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wasalam, shine kulawar da musulunci yema dattawa, ma'ana mutane masu shekaru a cikin al'umma waɗanda haske ne ga al'umma. Yabo da godiya sun tafi daga Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama mai jin kai. Muna godiya gare shi, muna salati ga annabin sallallahu alaihi wasallam. Ya ku musulmi, mu sani cewa shi musulunci a matsayinsa na addinin Allah madaukin sarki ya tsara komai gwargwadon hikimar Allah madaukin sarki, ya baiwa kowa haƙƙinsa, saboda haka ba a zaluntar kowa a gaba ga Allah madaukin sarki. Musulunci ya kula da haƙƙin mai rauni da haƙƙin mai ƙarfi, da haƙƙin yaro da haƙƙin babba, da haƙƙin yaro da haƙƙin tsoho, da haƙƙin mace da na namiji, har ya zama cewa duk wanda ya san waɗannan haƙoƙi zai ga cewa kamar shi ne wanda Allah maɗaukin sarki ya fi so a cikin sauran. Duk wanda ya yi tunani ya dubi irin wato matakai na rayuwar ɗan adam, to lallai zai sakankance cewa Allah maɗaukin sarki yana da ikon canza halittansa da yin duk abin da ya so dangane da su. Za ka ga ɗan adam tun daga kasancewarsa a cikin mahaifa har zuwa lokacin da yake ɗan jinjiri ɗan yaro, zuwa lokacin da matakin da zai zama saurayi mai cikakken ƙarfi, har zuwa lokacin da zai zama tsoho wanda yake babu ƙarfi. To kowace daga cikin waɗannan matakai da aka ambata suna da abubuwa da suka keɓanta da su wanda suka bambanta da sauran matakan. Ita mataki na kasancewa mutum yaro mataki ne na kasancewa mutum cikin rauni, mai buƙata akan kulawa da taimako domin ya zama cewa ya rayu har ya girma ya zama cewa ya cika ƙarfinsa. Ita kuma mataki na samartaka wato mataki ne na cikar ƙarfi, mataki ne da mutum yake cikin samartakansa da gayar iya yin aiki da iya yin abin da zai amfanar da shi da abin da zai iya amfanar da wani nasa. Sa'an nan kuma mataki na tsufa da shekaru shi kuma mataki ne wanda yake jikin mutum yake yin rauni, sa'an nan gashin sai ya fari, sa'an nan kuma shekarunsa su yawaita, sa'an nan jikinsa ya rauni, kai hatta jin sama yana yin rauni, sa'an nan ganin sama yana yin rauni. Duka Allah maɗaukin sarki ke canzawa daga wanda ke canza mutum daga wani hali zuwa wani hali matuƙar rayuwa ta yi tsawo. Sa'an nan za ka ga cewa idan mutum shekaru sun gabata, za ka ga jikinsa ya yi nauyi, yadda yaro zai taka ya yi tsalle ya yi gudu ya wane ne, to shi kam sai da formula, tashinsa da zamansa da kwanciyarsa sai an yi da gaske, sai ya yi dabaru, to har dai haka haka dai har ya koma a matsayin mabukacin taimako da kulawa da tausayawa kamar yadda ya fara a matsayinsa na yaro. Allahu akbar. Kamar yadda Allah madaukin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ce Allah shi ne wanda ya halicce ku akan rauni, sa'an nan ya sanya ƙarfi bayan wannan raunin, da kuma sannan bayan ƙarfin Allah maɗaukin sarki ya sanya wani rauni da furfura. To Allah yana halittar abin da ya so, kuma Allah masani ne kuma mai iko. Mu sani cewa ko bayan Allah cewa babu makawa duk wanda Allah maɗaukin sarki ya tsawaita rayuwarsa to dole ne ya shuɗe daga waɗannan matakai, tun daga matakin kasancewar shi yaro har ya zama matashi har ya zama tsoho, in dai rayuwar ta yi tsawo. Haka Allah maɗaukin sarki yake cewa me ya sanya ba kwa girmama Allah yadda ya kamata a girmama shi, alhali ya halicce ku akan mataki mataki na halitta. A wata aya cikin surat Yasin Allah maɗaukin sarki ce duk wanda muka rayar da shi to za mu tauye shi a halitta, shin ba ku hankalta? Za ka ga mutum a da ka san shi kaman doki idan yana takawa, amma yanzu sai ka ga cewa da kyar da kyar ma sai an riƙa shi. Allahu akbar. Allah sa mu gama lafiya. Ya ku musulmi, ku sani cewa kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala da musulunci ya kula da ɗan adam a lokacin kasancewar shi jariri ɗan ƙanƙane, to haka nan Allah ya kula da shi a lokacin tsufansa. Saboda haka nan Allah ya umarni cewa al'umma su kula da haƙƙin manya a cikinsu, sa'an nan su tsayi da ba su haƙƙoƙinsu Da girmama su da kuma kyautatawa zuwa gare su. A cikin hadisin da Abu Dawud ya rawaito daga Abu Musa al-Ash'ari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga alamun girmama Allah madaukin sarki mutum ya zama cewa yana girmama mutum mai shekaru musulmi. Duk wanda kaga yana girmama mai shekaru, yana tausaya mashi, to alaman cewa yana girmama Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Haka nan kuma yana daga alamun girmama Allah Tabaraka wa ta'ala girmama mahaddacin Alqur'ani wanda bai zurfafa ciki ba kuma bai abin nan bai takaita ba, sa'an nan da girmama shugaba wanda yake mai adalci. To ya ku uwa, su jama'a waɗanda yake masu shekaru, to su fa albarka ne fa a cikin al'umma. Girmama su daraja ce ga al'umma, sa'an nan tozartar da su tozarta ce na al'umma. Sannan su mutane ne masu alkhairi, mutane ne masu gogewa wanda suke da experience a rayuwa. Sa'an nan su ne mutanen da yake suna ba da shawara, shawara nan ta kasance a bisa daidai. Sa'an nan zama da su akwai alkhairi da albarka da shiriya daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda ya zama cewa ma'abuta ilimi waɗanda suke ɗauke da ilimi da sani da zamantakewa da su, su ma su ne wato mutane waɗanda yake masu ra'ayi daidaitacce. Ya tabbata a cikin hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alkhairi yana nan ga manyanku, yana nan ga manya masu shekaru a cikinku. A wata ruwaya ya ce albarka na nan ga manyanku masu shekaru, dattawan cikinku. Ashe kenan idan kaga cewa al'umma ko unguwa ko gari ta tozarta dattijo, ta wulaƙanta shi, bata kula da haƙƙinsa ba, to wannan al'ummar alaman cewa wannan al'umman ta shiga cikin wani mummunan hali. Allah ya tsare mu. Sa'an yana daga cikin irin kulawar da Allah maɗaukin sarki ya ma dattawa a cikin al'umma, ya sanya masu, ya masu sauƙin abubuwa da yawa, ya ba su uzuri daban-daban hatta a cikin ibada. Allah maɗaukin sarki ya ba da dama duk wanda bai iya yi sallah a tsaye a matsayinsa na dattijo saboda rauni, ya yi sallah a zaune. Wanda baya iya yin azumi a cikinsu ya ciyar, wanda baya iya yin haji saboda rauni shi ma ya wakilta wani ya haji a madadinsa. Ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni idan liman ya zo jan sallah kada ya tsawaita karatu, ai ta karatu, ai ta zuba karatu har ya zama cewa wato mutane sun kosa. Allah manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku yayi sallah da mutane, mutane na bin sa, to ya sasanta, ya sassauta, domin a cikin su akwai mai rauni, akwai mara lafiya, akwai dattijo. Sa'an nan idan ya yi sallah a matsayinsa ne shi kadai, to ya tsawaita ga yadda ya so. Ya ku musulmi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni akan a girmama waɗannan nau'i na cikin al'umma, a girmama matsayinsu. Saboda haka nan babban aibi ne gare ka a matsayinka na dattijo ya zama cewa ka wulaƙanta ko ka tozarta a matsayinka na matashi. Babban aibi ne a matsayinka na matashi ya zama cewa ka tozarta dattijo a cikin al'umma, ko kuma ka tozarta wani haƙƙi daga cikin haƙƙinsu, ko kuma kana da ikon ka taimake shi ka ƙi taimakonsa. Wannan babban aibi ne. Yana daga cikin kulawa duk abin da kaga cewa zaka iya taimaka mutumin shekaru ka taimaka mashi. Akwai wata dabi'a da na gani a Cairo, idan mutum ya zo ya shiga mota ko kuma metro ya shiga jirgin ƙasa, matukan dattijo ne, matashin da ke wurin kawai tsam kawai zai tashi ya bashi kujera. Ba za ka taba ganin dattijo a tsaye ba matuƙar akwai wani matashi wanda yake yana da wanda kafin shigo wannan dattijon, wanda irin wannan yayi karanci a cikin mu. Za ka ce, a me yasa ya bai zo da wuri ba, ni ma ai ina da right. To right ɗin nan naka alaman cewa baka san abin da kake ba ne. Allah ya tsare mu. Ya ku musulmai, mu sani cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baya tare da mu kuma baya cikin mu duk wanda bai jin kai, bai tausaya ma ƙanana daga cikin mu, sa'an nan kuma bai girmama manya masu shekaru da tawa a cikin mu. Sa'annan yana daga cikin alamun girmama da abin nan girmama dattawa, ya zama cewa idan kana cikin dattawa aka zo wani bayani, za a yi wani bayani, kada kai sharaf a matsayinka na yaro, kasancewa kai ka sani, kai sharaf ka fara magana. A'a, ka bari su waɗannan dattawan su suke da haƙƙi, su suka san yadda za a yi wannan bayani. Yayi wannan ya faru a gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya karɓi bakuncin wasu jama'a, sai ya zama cewa Ƙarami daga cikinsu sai ya fara magana, sai ma cikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kabbir kabbir, ka kyala babba, kyala babba ya magana, dattijo zai magana. Shi yasa abubuwa suke tafiya daidai. Amma daga lokacin da aka ce a banzaye ne, su ma din duk wawaye ne, ba su san abin da suke ba, tunaninsu na da ne, to shikenan an shiga tashin hankali, an shiga uku. A unguwa idan ba a jin maganansu, ba a ganin su da albarka, to unguwan ta shiga bala'i, kuma wannan al'umma ta shiga tsaka mai wuya. Ya ku musulmi, Allah maɗaukin sarki ya girmama ma'abuta shekaru a nan duniya da lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin da Ibn Hibban ya rawaito cewa duk wanda ya yi furfura a musulunci za ta kasance masa haske a ranar tashin alkiyama. Kun ji wani fa'ida kuma. Amma kana nan koyaushe ka kankare, ka kankare haɓanka kamar na mace, ina alheri? Saboda haka na a canza. Bayan haka ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani mutum musulmi wanda zai yi furfura a cikin musulunci face an rubuta mashi kyawawan ayyuka, kuma ana goge masa munanan ayyuka. Allah ya goge mana. Waɗannan manya masu shekaru a cikin rayuwansu sun kashe rayuwansu, sun cinye rayuwansu da kuma ƙuruciyansu wajen tarbiyyar ‘ya'yansu da wahala da ɗawainiya da kai da komo da komai a kansu, da kuma yin hidima ma ƙasarsu da taimaka ma ƙasarsu, sawa'un ma'aikatan gwamnati ne, sawa'un ƙauye suke suna noma, sawa'un makiyaya ne, sawa'un ‘yan kasuwa ne, ƙarfinsu dai suke amfani da shi domin ciyar da ƙasa da gaba. To haka waɗannan dattawan suka kashe rayuwansu gabaki ɗaya wajen ƙoƙarin kyautata tarbiyyar iyalansu da kuma taimaka ma abin nan ƙasarsu da kuma bautar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Saboda haka nan ya kasance wato musanya ne, sakamako ne na alkhairi da za a mayar masu idan ya zama cewa lokacin da ba za su iya ba su ma a kyautata musu. Allah Tabaraka wa ta'ala ce shin akwai wani sakamako na kyakkyawan abu in ba kyakkyawa ba? Babu. Saboda haka na a kyautata ma dattawa. Ya ku musulmi, ya zama wajibi ga ƙasa, wannan ƙasar tamu ta Najeriya tunda ita muke zance a kai, da kuma al'umma society, ta kula da sha'anin waɗannan manya a cikin al'umma, domin su haske ne, domin kulawa da su da kuma neman shawararsu to haske ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda mai gogewarsu da experience ɗinsu ya fi gwal tsada, ba za ka iya kwatanta shi da maganar kuɗi ba. Sa'an nan tunaninsu su ce abu kaza zai faru idan aka yi kaza, wannan abun daidaitacce ne, kamar yankan wuka ne. Saboda me? Sun ga jiya sun ga yau, kuma tunaninsu ya riga ya daidaita, sun riga sun samu natsuwa, babu wani rikici, babu wani abin nan cuwa-cuwa tare da su. Duniyar ma sun riga sun aje ta gaba, kawai abin da suke fuskanta Allah ya sa su cika da imani. Saboda haka nan firasa da za su yi su dattijo ce maka abu kaza idan aka yi kaza, abu kaza to zai faru, to za ka ga cewa haka kuma abun yake, saboda sun taka wani mataki wanda baka kai ba. Shi yasa Bahaushe yake cewa abin da babba ya hango ko yaro ko ya taka tsauni ba zai iya hango shi ba, saboda tunanin ba ɗaya ba ne ba, gogewan ba ɗaya ba ne ba, natsuwar ba ɗaya ba ne ba. Don haka nan mu girmama dattawa a cikin mu, mazansu da matansu. Sa'annan ka shaidinku ya ku matasa, ka shaidinku ya ku shugabanni akan tozarta haƙƙin wannan babbar kyauta da baiwa da Allah maɗaukin sarki ya maku a cikin ku. Sa'an nan ya zama wajibi ga dukkan ƙasa wadda take son ci gaba da saukan alkhairai a kowane lokaci a cikinta, lallai ta kula da irin wannan nau'in na al'umma kamar yadda ya kamata ta kula da sauran, kuma ya zama cewa ta kula da abin da ya shafi lafiyansu da abin da ya shafi rayuwarsu. Za ka iska cewa ƙalla ne mutum zai shekara 60, 70 zuwa sama ba tare da a ce yana da wani cuta ba ko wani ciwo. A lokacin nan kuma bai da kuɗi, wa zai kula da shi? Ba mai kula da shi, sai dai kawai ya ci gaba da lalacewa, ya ci gaba da abin nan, ya ci gaba da me, ya ci gaba da abin nan nakasa, har dai ya zama cewa Allah ya ikonsa. Sa'annan dole ne ya zama wajibi ƙasar da take son ci gaba ta bayar da haƙoƙin dattawa zuwa gare su. Za ka ga mutum ya ƙara rayuwarsa, ya yi aiki idan ma'aikacin gwamnati ne, ya yi ritaya, abin da aka ce za a bashin kuma sai ka ga cewa an hana shi. Da yawa a sanadiyan haka hawan jini ya kama su sun mutu. Waɗanda ba su mutu ba suna cikin wahala na ciwo, waɗanda ba su kamu da ciwon ba dai suna cikin kunci na rayuwa.
Saboda haka nan ya kamata lalle a gyara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Allah madaukin sarki ya ba mu ikon girmama waɗannan nau'i na al'umma a cikinmu da sauran dukkan nau'uka. Allah ya samu dace.